A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibi qulubana Abul Qasim Muhammad. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmi mata, ina taya ku murnar zagayowar wannan rana ta matan duniya baki ɗaya. Sannan zan ƙara jawo hankalinku akan wasu kaɗan daga cikin sunaye, falaloli da kuma darajojin Sayyida Zahra, wato shugabar matan duniya baki ɗaya. Daga cikin wannan sunaye da zan yi magana a kai, akwai shi kanshi sunan Fatima ɗin. Sunan Fatima ya samo asali ne daga Faɗa, wato mai fansar rai. Idan aka ce fansar rai, wanda yake aikata wani abun da ba daidai ba zai iya ganin cewa tunda an ce fansar mai son ta ne, to tunda ina son Fatima zan iya aikata wani abu da ba daidai ba sai soyayyar ta ta karɓe ni. To wannan ba shine soyayya ba. Idan aka ce ma mutum soyayyar mutum, shine ka so mutum saboda Allah, ka so abin da yake so, sannan ka ƙi abin da yake ƙi. Ka zo masoyin shi na haƙiƙa, sannan kuma ka ƙi maƙiyin shi na haƙiƙa. Wannan kuma yana faruwa ne yayin da aka ba mutum tarihi ko kuma labarin wani abu daga kyawawa ko kuma rayuwa ko kuma wahalolin da mutum ya sha na lokacin rayuwar shi na baya. Kamar Sayyida Zahra, idan muka ɗauki irin wahalolin da ta sha a baya, akwai abubuwa masu rikitarwa wanda idan kuma muka koma ta wani ɓangare guda muka yi la'akari da irin abubuwan da Allah Ta'ala ya karrama ta da su, sai mu koma gefe guda mu ce eh lalle wannan Allah Ta'ala ne ya bata. Amma kuma da za a yi magana akan ta janibin wani abu irin wahalolin da ta sha, sai mu ji cewa eh lalle wannan ya fi shiga ranmu fiye da abubuwan da aka faɗi mana na jin daɗi dangane da ita. Domin wannan shine abin da ya fi ɗamfaruwa a zukatanmu. Kamar a ƙissar Karbala, akwai lokacin da Imam Hussein alaihi salam ya zo rarraba takuba a yayin yaƙin Karbala, sai ya rage wata guda ɗaya. Dalilin da ya sa ya rage wannan ƙwara ɗayan, akwai wani bawan Allah, wani soja wanda yake cikin rundunar Yazidu, wanda aka fi sani da Hurr bin Yazid, wanda ya sanadiyar baro wannan rundunar da ya yi, Imam Hussaini ya aje mashi wannan. Wanda kuma wannan Hurr ɗin shine dalilin da ya sanya Imam Hussaini ya baro garin Madina da niyyar isa Kufa. Sannan shine wanda ya hana Imam Hussaini isa Kufa, ya tare shi a nan. Dalilin da ya sa Imam Hussaini ya aje mashi wannan takobin shine kafin su taho bisa hanya sun yi magana da Hurr ɗin, sai Imam Hussaini ya yi magana akan Sayyida Zahra, sai Hurr ya zubar da hawaye. Shi kuma zubar da hawaye ga Sayyida Zahra babu wanda ke yin shi sai mumini. Imam Hussaini ya riga ya yi imani cewa wanda duk ya zubar da hawaye saboda Sayyida Zahra, to lalle wannan mutumin mumini ne. Ko da ya kasance maƙiyinta a zahiri, to lalle a zuciyar shi ba haka ba ne ba. Ko da ya kasance cikin rundunar maƙiya, to lalle akwai lokacin da zai iya dawowa cikin rundunar masoyanta. Sannan idan muka duba wani suna nata, Alkausar.